Zai tashi da tutan yaudara. Talakawa nawa ka yaudara? Malamanka nawa ka yaudara? 'Yan mata nawa ka yaudara? Samari nawa kika yaudara? Adadinsu adadin tutanki. Mun gano wannan da kyau? Ai mana ba wani tab, kawai dai na za ka yi. Duk wanda ya san ba aure zai bai daina neman 'ya'yan mutane. Kawai ka gaya mata ka ce yau ka ji wa'azi, wancan ki haƙuri, in Allah ya kama ki wani sai ki aura, shikenan. Domin Annabi ya ce lam ara lil mutahabbaini mithla zawaj. Ba abin da ya kamata ga waɗanda suke soyayya biyu irin su aure. Me alakan ka kana neman yar mutane ba auren su zaka yi ba? Munafikin Allah. Kana zuwa taɗi, kana yin waya, kana Facebook, kana 2go, kana WhatsApp, kana waye, duk da 'ya'yan mutane. Me ya haɗa ka da su? Mayaudari, maha'inci. Ran tashin alkiyama ba dole ka tashi da tuta ba. Duk wanda ya san ba aure zai bai rabu da ita. Me alakan ka da ita? Me ahalin ya ce wai ta lazzazu bi kalamiha? Kana jin daɗin magana da 'yar mutane? Kaga mutum ya makale waya yana taka shi kaɗai. Akan me kana azabtar da kanka? Mala'ikun Allah na rubuta maka zunubi. Ka rabu da ita, kanwan uwarka ce. Wani ya ce wai ai ni ba zan iya haƙuri da wance ba. To kenan ba ka yi haƙuri da ita ba ku ta zama maka matsala kuwa. Ina gaya ma gaskiya, ka rabu da ita kawai. Wance ki gaba ƙarshen ta wannan tsayawan da ta yi kuna yaudaran juna, akwai wata falleliya tana nan za ta zo garin rabanka ne, ta zo ta wuce gaban ka ma baka sani ba, saboda wancan ta yaudare ka. Sai ka auren ka gane kai ka yi kuskure. In ka san baka shirya za ka yi baka bari kawai, ka jira lokacin yin ka kai. Amma ƙiri-ƙiri a ranakun mako gaba ɗaya a rubuce suke. Yau kana Gyalle Su wajen Aisha, jibi kana Sabon Layi wajen Maryam, jibi ka tafi Zainab cikin gari, ka da kana wajen kaza a nan ban Zazzau, ka je Tukur-Tukur, kana Tudun Jukun. Duk a kwanakin mako akwai wanda ka samu lokaci. Har a waye gari wani yana da lokacin zuwa taɗi da rana, wani yana da lokacin zuwa taɗi da yamma, wani har ƙarya yake masa cewa wallahi ki haƙuri ban da lokaci, ma dai riƙa gaisa a waya. Kanwan uwar ka ce. Allah ya kiyaye. Wannan abun ko ku dai kar ku ɗauke shi a matsayin raha. Wallahi hadari ne ba ɗan ƙarami ba. Ta gamsar da zuciyanta 100% kai take son ta aura, alhali ko ƙarya kake mata. Daga ran da aka ce ka turo, daga lokacin za ka fara nukusani. Ai wallahi, kin gane ku, wallahi tallahi akwai wallahi wani baffana ne da yake Legas, shi yake jiran dai bari zai zo da Allah ki dai ta na addu'a in ta ki ta addu'a. Sannan kake yaudarar ta addu'a ta yi ka zo ya ta karere yana wani in ina in ya samu ya tafi daga ranan shikenan sai ya canza sim. In ma ta kira sai ki ɗauka, in ta aro wani waya ta kira shi ya ji lalle murin ta ce hello hello, wallahi ba na ji. Ga ƙarya ga rantsuwa, siffan munafinci ya gama tabbata 100% a kan shi. Iza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibuna ittakhadhu aymanahum junnatan. Rantsuwan da yake wai shine zai zama kariya gare shi. Fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya. Yasa an kayi imani, in akwai wanda kake so yau ko kar kai bacci, ka je ka sallama mahaifinta. Wannan ni ne dama nake neman wanci na waje kaza, dan wajen malam wani, kuma alhamdulillah a dai ya haƙuri cin da na fara neman ta ta bayan gida manzo na sanar ba, amma ɗazu muka ji wa'azi a wajen karatun Muslim, to kuma an ce karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. Shi ne zo kawai ga dai ni gaskiya dai a sayin da za a yi ko da zuwa jibi Asabar a ɗaura mana aure. Kai ba Ahlus sunna ba ne? Kai ba salafi ba ne? To menene a ciki? In dama ka san ba da gaske yake ba, tun wuri ka rabar masa da yasu kawai. In ka san ba aure za ka yi ba, ka zauna kawai. Annabi ya gaya maka ya ma'asharar shabab man istata minkum alba'ata falyatazawwaj. In kana da yan kuɗin ka aljihu ya aure. In ko ba ka da kotaro, sai annabi ya gaya maka, dan dama ya raba samarin biyu ne, mai kuɗi ya aure, mara kuɗi ya azumi. Ba ka da kuɗin aure, me kai ka neman yan mata, kai da aka ce ka yi azumi? Ba.
Baka ji umarni ba. Allah ya tsare mana imaninmu. Malin sai yake cewa waqa fi riwayati Hishamin wa Sa'id.